Sandikoki na 'yan kasuwa na Nijar, ba mu nan ga aikinmu irin yadda ya kamata. 'Yan kasuwa sun ba mu amana, amma ba mu aiki irin yadda ya kamata. Saboda aiki da kwaɗe bai yi, aiki da zalunci bai yi. Mu da an ka ce muna shugaban sandika na manyan-manyan 'yan kasuwa na Nijar da kuma gami da na matasa, ya kamata mu kama kanmu, mu ba kanmu daraja. Mu san mu ko su wane ne, in mun ka zo cikin taro, mu san me zai hito a bakinmu. Ba sai mun ka saki sandika ba, kowa yana abin da ga dama. Amma yau da ta ɓaci, mun zo mun taru gyara sai ku mun ɗauki mataki. Matakin da an ka ɗauka, lallai Assemblée Générale ta ce wanda ya laihin nan a kore shi. Mun ka ce ba kora za a yi ba, jan kunnuwa za a yi, dan tana yiwa mutum shi laihi gobe ya dawo ya gyara laihin shi. Wanda mun ka tsinta da ya je ya yi wani aiki daban ba tare da président ba, ko signature ne, ko a baka takarda ka je wani wurin yau baka faɗi ba, kowane ne muna kore shi. Amana ce 'yan kasuwa suka bamu. Ni kuma na rantse ne da Allah da halicci ne, ba zan ci amana kowa ba. Abin da nake so gaskiya kawai. Ina da wani laihi mutum shi faɗa mini. Mutum ko kana da yunwa ya kamata ka riƙe mutuncinka. Kar ka yadda mutuncinka kowa da kowa ya rena ka. Irin babbar sandika da ƙasa na dibin mu. Kuma mutum zai magana télé da radio, ya contrôle shi, bari a bashi autorisation yana ya magana. Saboda in kai magana ba kai na aka tambaya ba, shugaban na aka tambaya, shi za a kwanda ne. Duk laihin da aka yi ni a kira a tambaye ni me yasa an kai haka, sai in ce ban da labari. Kaga zan ɓarna kenan. To amma yanzu da mun ka sha kunnuwa, watakila za a bari. Amma akwai mutane masu ce mutum kakka yadda ta kai haka. To kai tunda Allah sa ka karatu ba ka dibin takardu, abin son ka ce ka aiki da shi. Wallahi duk wanda ya tsaya bisa ga doka bai samu kuskure. Me in ka ce kama karya za ka yi baka dibin doka, to dole a sami laifi gare ka. To saboda shine yau wannan mutum mun ka suspendre ɗin shi kan ɗan lokaci kaɗan, mu ga abin da za a yi ko yana iya sakiya. Secrétaire général ne na sandika gaba ɗaya. To shine mun ka dakatar da aikin shi tunda akwai harkokin da dan mun kire shi. Dan ya ce bai zuwa, to in mutum ya ce an kire shi bai zuwa kenan ya san laihin da ya yi. Kuma ni Alhaji Sani Shekaru, wallahi, wallahi ba zan yi mutum ƙarya ba. Ban ta karatu ba, amma magana shekara 10 ina riƙe ta. Labari waɗanga na faɗi ƙanƙana ne, manya na baya. Sai ranar magana an ta zo za a magana. Wan ban faɗi komi ba, na san komi. Duk mun yi aiki shekara 10 da kai, wallahi tallahi, duk laihin da gare ka. In Abidjan ne, in Accra ne, in Lomé ne, in Cotonou, wallahi na faɗi abin da an kai duka. Duk wannan wuri yanzu ba mu da valeur. Saboda akwai dalili da yasa wasu na ta kiran mutane suna ayi musu haka, ayi musu haka, duk sun ɓata mana harka. To za mu gyara harkar nan insha Allah. Tunda Allah ya yarda, 'yan kasuwa sun yarda, kuma na samu yara masu aiki yadda ya kamata. Dan nan cikin mun sami hanyoyi wanda za mu irin aiki. Dan yau iko nan Nijar me yake so? A kama, a shigo da kayan aiki, aikin gaskiya. Ni kan kaina fa iko in na saki hanya ya kamata ya buge ni. Haka ya kamata. Dan duk wanda bai tsoron abin, bai tsoron iko, to bai tsoron Allah. Kuma wanda ya kama min bisa ga ƙarya, wallahi ban gode mishi ba. Ina son duk wanda zai kama min bisa gaskiya kama min. Inda ƙarya nake kakwa kama min. Don iko Nijar duk wanda zauna tare da shi na faɗa mishi ga magana. Saboda kullum ina roƙon Allah ya kiyaye ni in faɗi gaskiya, in faɗi abin da an ƙware ba ƙarya ba. Assemblée Générale ta yi na farko kenan da sandikoki suka fara yanzu. Da sandikokin direbobi na yi, sandikoki na transport suna yi. Me mu ba mu yi don su yi mu bin doka, mu kuma yanzu mun fara aiki da doka. Kowa ya tsaya bisa ga wurin shi. In kai secrétaire général ne, in kai adjoint ne, takardu in ka sami magana sai ka zo ka faɗa président ɗinka ya baka takarda. In tahiya za kai shi zai maka ordre de mission. Ba mutum ya je laɓe ba cikin ɗaki, shi ma kai ne ordre de mission ya sa kashe ya tahi. Sandika ba ta da labari. Wannan ina ganin taka doka ne.